لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. لا ذل إلا ذله، فيه النفوس الزادية. بشرى لنفس آمنت آمنت آمنت. تأتي بنور.
Muka duba bara, akwai wanda an yi Ramadan da su, in ma a garin nan, in ma a wasu garuruwa, a bana babu su. Wasu bayan Ramadana sun koma zuwa ga Allah, wasu dab da Ramadan din masu koma zuwa ga Allah. To wata ran haka Isa Ali Pantami zai koma ga Allah, a yi wata Ramadan da shi, a yi wata babu shi.
الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an, bisa ga horewa da amincewa da yadda da taimako na Allah Subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa kamar kullum da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara gare shi Subhanahu wa ta'ala, ya sa dukkan abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ya mana gyaɗar dogo, sama 'ya'ya, ƙasa 'ya'ya, tsakiyanta 'ya'ya, ya tsunduma mu a aljanna gobe kiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 11 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1434. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu a gaggauce, akwai hutuba da muka yi awoyi da suka gabata akan sadaka mai gudana, wato sadakatun jariya, tare da bayanin wani dan uwa mai suna Yusuf da ya musulunta, wanda kuma aka ɗauke shi, aka neme shi aka rasa, da kiraye-kiraye da muka yi ga waɗanda abin ya shafa da gaggawa su yi ƙoƙari su ga an dawo da wannan bawan Allah din.
A mu musulmai, addininmu na zaman lafiya ne, kuma abin da muke karantarwa kenan. But sai dai kuma akwai gabar da ake iya kai mutane da cutarwa, abin ya fi karfinsu. Muna roƙon Allah kada Allah ya sa a kai wannan mataki din. A bil hakika, irin ababen da ke faruwa, a ce mutum ya musulunta an ɗauke shi, idan waɗanda suke da alhakin abin suna yi wa abin rikon sakainar kashi, to bil hakika abin zai je kai matakin abin da ba za a iya magance shi ba. Allah ya kare mu daga wannan. A jahilta da ɗauke ido daga matsala baya magance ta. Abin da ke magance da shine a kalli matsalar kallo na hakika, a yi adalci a cikinta. Duk lokacin da aka yi zalunci sai aka ce a bashi ya kwanta, wallahi baya magance matsala. Abin da ke magance shine mu tono ta. Dole sai mun tono matsalar, mu kalle ta, ina ne adalcin, sai a yi adalcin. Wannan shi yake kawo zaman lafiya, kuma shi yake sa al'umma ta ɗore. Waɗanda abin ya shafa, muna roƙon Allah ya ba su basirar bincike da gaggawa kan wannan bawan Allah, a binciki wanda suka ɗauke shi, a yi ƙoƙarin dawowa da shi, a ba shi 'yancin kaman kowa ya zo ya addininsa na musulunci. A wannan yana faruwa da yawa. Bai wuce kwana 4 ba muna tare da Abdulsamad again. Kafin nan na yi bayani wata baiwar Allah ta musulunta daga Fed Poly Bauchi. Tun da ta musulunta ake ta kawo mata hare-hare kala-kala da neman cutar da ita. Hatta ɗalibin da ke Fed Poly ya ɗauko ta ta musulunta, shi kansa har a yanzu ana masa barazana. Shi kansa har barazana ake ga rayuwarsa, me yasa ya ɗauke ta ta musulunta? Waɗannan ababe bai dace ba. Na farko, mu musulmai ne. Na biyu, mu 'yan Najeriya ne. Mun san constitution na Najeriya mai ya fara, ba da jahilci muke magana ba. Mun san menene 'yancinmu, menene ba 'yancinmu ba. A cikinsa babu kokwanto an ba wa ɗan adam ikon canja addini. Akwai jama'ar da sun ma bar musulunci a arewacin ƙasar nan, suna yawo ba wanda ya kula su. Ta yaya aka yi a garuruwan musulmai idan wani mutum ya bar addinin sai ya shiga musulunci ya zama laifi? Ta yaya aka yi wannan ya zama laifi? A su haka ina ga mun wuce lokacin da za a mana mulkin mallaka. Wallahi mun wuce wannan lokacin. Abin da zai magance matsaloli shine adalci. Muna advocating for justice. A duk inda aka yi injustice ba a nasara. So da haka abin da muke faɗa, ba mu ci a zalunci kowa ba, amma duk wani mutum da ya musulunta dole a masa adalci. Wace doka ya sabawa da ya musulunta, musuluntan ya zama laifi? Wannan baiwar Allah har yanzu halin da ake ciki kenan. Hatta a lokacin Abdulsamad ya yi intervening, ya ce to ai shi ya jagoranci musuluntanta, in akwai waɗanda ake son yi wa barazana, shi a zo a masa barazana din. Ya sadaukar da kansa, shi a zo a masa barazana din. Irin waɗannan muke buƙata, waɗanda za su iya sadaukar da rayuwarsu don al'umma. Ana cikin wannan matsala, mun gama juma'a, mun yi bayani, kwatsam kuma sai ga wani ya zo tana. Me ya faru? Ya ce na zo musulunta ne ɗazu. Me sunansa? Ya ce sunansa Shehi. Me kake buƙata? Ya ce Sa'idu yake buƙata. Menene sunan da zo? Sheshi, sheshi, kamar wani mai kamar sheshi sunansa kenan. Me kake buƙata? Sa'idu. To daman haka addini yake, lokacin da ake hana mutane shiga, lokacin Allah yake ƙara tunkuɗo su. So da ka hana su shiga ba zai magance ba. A waɗanda abun ya shafa, jami'an tsaro, masu mulki na siyasa, masarautu, wajibi ne irin waɗannan ababe a ga an sa iyaka a kansu. Amma ba zai taɓa yiwa a garin Yakubun Bauchi mutum ya shiga musulunci, ya waye, ya yi aure, har ya haihu, har iya da digiri, har ma'aikaci ne, kuma a ce wai ba a yarda da shiga musulunci ba, har za a iya cutar da shi ko ma ana cutar da shi. A waɗanda abin ya shafa, muna jan hankalinsu a tashi da gagga a magance matsalar nan. Duk wanda yake sha'awar musulunci, in ya shiga to a bashi ya sarara. Wannan shine ka'ida. Abin da muke nema kenan. Ba mu ce a tozarta wani ko a zalunci wani ba, haƙƙinmu muke nema. Wanda ku yi magana akan haƙƙinsa ya nemi ta da hankali. So wajibi ne a gyara. Allah ya ba su ikon gyarawa da bin kadu da magance matsala ɗin. Waɗanda ba su gane musuluncin ba, muna roƙon Allah ya ƙara tunkuɗo su, su ƙara shiga. Mu kuma matuƙar za a zo, to za mu ba da kalma. Matukar ɗan adam ya kawo kansa, to a shirye muke, za mu ba da kalma insha Allah ta'ala. Dogon bayani akan matsalar, har an yi CD din. Muna iya samun CD din a wurin masu sayarwa kamar Darul Islam, shagonsa na Wunti nan wurin MYCD. Idan muka je da gaggawa, insha Allah ta'ala, ga CD take an riga an yi shi, gashi nan a hannu. So Allah ya saka musu suma da alkhairi. Waɗanda suke musulunta, Allah ya amfanar da mu da musuluncinsu. Wanda ba su gane kyan addini ba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da su ingancin wannan addinin namu na musulunci, don mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alaihi wa ala kulli shay'in qadirun. Mafhum? Tayyib. To Allah ya taimake mu. A baya ga wannan bayanin da na yi akan jiya, matsala da aka samu a Senate, Na amending doka, wato 1999 Constitution section 29A, akan dokar hana auren ya sai ta kai shekara 18. Har yanzu akwai kiki kaka da ake yi. Mun yi magana da wasu waɗanda abin ya shafa. Abin da ake rubuta online wani lokaci ya saba hakikanin abin da ke faruwa a cikin can don a so da haka duk wani musulmi da muka san yake wurin, ko muke da wayarsa, akalla mu masa text, ko muke da contact da shi, mu ja hankalinsu da gaggawa zuwa ran Talata, kada su yi abin da zai sa su zalunci addinin Musulunci, kada su yi abin da zai sa su ci amanar Allah, kada su yi abin da zai sa su ci amanar al'ummar da suka tura su su wakilce su. Muna roƙon Allah, musulmai na ƙwarai din, Allah ya ba su ikon kare abin da addini yake buƙata a kare. Waɗanda ba su gane ba, muna roƙon Allah, Allah ya ganar da su gaba ɗaya, mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah shi mana jagoranci. Da ikon Allah za mu tashi akan daidai aya ta 64 a cikin Suratun Nisa'i, sura ta 4. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiki wani manzo ba, illa li yuta'a bi idnillah, sai dai don a masa ta'a da izinin Allah. Walau annahum, da dai za a ce lalle su, id zalamu anfusahum, a lokacin da suka zalunci kawunansu, ja'uka, sun zo gare ka annabi, tsira da aminci su tabbata gare ka, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, kuma suka roƙi manzon Allah ya roƙa musu gafara, ko manzon Allah ya roƙa musu gafara, lawajadullaha, da sun samu Allah tawwaban, mai tsananin karɓan tuba ne, rahiman, mai tausayi ne da jinkai a cikinsa. Wannan aya na da alaka da ayoyin baya kuma saƙo ne gare mu, wato na da alaka da kissar abin da ya faru tsakanin munafuki da Bayahude, inda suka yi kiki kaka gaban wa za a kai kara. Abun mamaki, Bayahude ya ce a je gaban Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, munafuki ya ce a'a. Dalilin Bayahude na cewa a je gaban annabin da bai yi imani da shi ba, saboda wannan annabi baya cin hanci. Shi munafuki kuma bai so a je saboda an fi shi gaskiya, idan an je gaban annabi sallallahu alaihi wasallam babu ciwa-ciwa, in an je gaban Ka'ab bin al-Ashraf to akwai cin hanci, zai ba da cin hanci a bashi haƙƙin da ba nasa ba. To a lokacin bayan Sayyidina Umar yayi hukunci ta inda ya tura shi wannan munafikin barzakhu, sai Allah ya saukar da wannan aya: wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiki wani manzo ba daga cikin duk manzannin da muka aiko. Wa ma, asalin magana din shine wa ma arsalna rasulan ne, sai zama rasulan maf'ulin bihi ne kawai, ya zo bin nasaba. To amma sai aka ce wa ma arsalna min rasulin, min ɗin nan malamai suka ce za'ida ne littaukid, an ƙara ta ne don ƙara wa maganar ƙarfi, shine wa ma arsalna min rasulin, ba mu aika daga cikin wani manzo ba, wato kenan tabbas ba mu aiki wani manzo ba, illa li yuta'a bi idnillah, sai dai amar ta'a da izinin Allah. Shine bi ma'ana duk annabin da Allah ya turo, bin annabin da aka yi by implication ana biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka bi annabi, ba wai kai tsaye annabin ka bi ba, Allah ka bi, don Allah ne ya ce a bi annabin sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabin da ya aiko kansa balle kai tunanin shi ka bi don shi ya aiko kansa. A'a, dukkan annabawan da Allah ya turo, ya turo su ne don a bi su, kuma shi ya ce a bi su. Idan ma sun ce a bi su, sun maimaita umarnin da Allah ya na cewa a bi su ne. To haka babu annabin da muka aiko sai dai amar da'a da izinin Allah. To tunda wancan munafikin ya ki wa annabi da'a, ai ba annabin ya ki wa da'a ba, Allah ya ki wa da'a. Don dokar da annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya yanke ba dokar kansa ba ne, dokar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah, ba mu aiko daga cikin wani manzo ba, tabbas sai dai a masa ta'a da izinin Allah. Shi yasa Qur'ani ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda yayi wa manzo biyayya to yayi wa Allah biyayya. Mafhumul mukhalafa, wanda ya wa manzo biyayya fa ya ki wa Allah subhanahu wata'ala biyayya.
Saboda annabawan ba sa aiko kansu, Allah ne subhanahu wa ta'ala yake turo su da sako. Walau annahum, da za a ce lalle su, iz zalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu. Zaluntan kai shine wad'u shay fi gairi muhallihi. A duk lokacin da mutum ya sanya wani al'amari a gurbin da ba nasa ba, yayi zalunci. Kalmar zalunci general term ne, kalma ce babba da ke kullan tun daga ƙaramin zunubi har zuwa ga shirka. Hatta shirka ana kiransa da sunan zalunci, kamar yadda Luqman Alhakim yake wa'azi ga ɗansa: "La tushrik billah, inna shirka la zulmun azim." So haka tun daga ƙaramin laifi har zuwa shirka sunan su zalunci. To a nan wurin wani zalunci suka yi? Shine zaluncin da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi hukunci, shi ba Yahude munafuki ya ƙi yadda, ya ce a je gaban Sayyidina Abubakar. Shi yayi babban kuskure, shi ba Yahude yayi ƙaramin kuskure da ya amince ba mu yadda da hukuncin Annabi ba, mu je wajen Abubakar, sai amince a je. Da tun asali ai ba za a bar kotun Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ba. Ta yaya za a ɗauki court, a ɗauki case a kai shi kololuwar kotu? Wani kotu kenan, lauya, a ƙasar nan? Supreme Court of Appeal. Da aka gama abu bai yi ba, sai kace bari in dawo da case ɗin can wani ƙauye, hannun ƙauyen Gokaru akwai alƙali, bari mu je ya mana shari'a. Sai ka kai shi alƙalin local gama ya guri a nan ma da ba wai tsokana ba ne, misali ne. To sai ka ɗauko daga Supreme Court, sai ka ɗauko case ɗin, sai ka ce to akwai wani alƙali a nan ƙauyen Gokaru, yanzu tun da Supreme Court ya yi, bari mu yi appealing case ɗin zuwa ga nan. Yayi? Ai ko a hankali bai yi ba. Daga ƙasa ne ake haura a sama, amma aka je sama kuma ai magana ta ƙare. To wannan shi ne abin da ya faru. Ta yaya za a yi aje wajen Annabi tsira da aminci sabata gare shi yi hukunci, kai munafiki ka ce a dawo wajen Sayyidina Bakar? Kai ba Yahudi, ai kai kuskure. Daman Muhammad din shine annabin da ka yadda, Sayyidina Abubakar ai ɗalibinsa ne, kuma shi ma biyayya yake daga kotun da aka bari, kotun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce id zalamu anfusahum. Laifin su daban-daban ne. Laifin munafiki shine babban laifi, laifin ba yahudan ƙaramin laifi ne. Id zalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kawunan su, ja'uka, da sai su dawo gaba gare ka. Da suka fita ba su ittifaki ba, maimakon su ce bari mu koma wajen Sayyidina Abubakar, sai su ce a'a, mu je gaban manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. To da sai a koma gabansa, sai su je gabansa. Idan ya musu nasiha suka gamsu, fastaghfirullah, sai su nemi gafara Allah subhanahu wataala. Ashe hukuncin da Annabi ya gaskiya haka ne. Mun yi kuskure da muka yi kokonto akai, ya Allah muna roƙon ka gafarta mana. Shine fastaghfirullah, sai su nemi gafara Allah subhanahu wataala. Wastaghfara lahumur rasulu, kuma annabin da kansa sai ya nema musu gafaran ma. Idan sun yi kuskuren suka zo gabansa suka ce mun yi kuskure, da ka yi hukunci muna kokonto, yanzu mun amince, muna roƙon ka roƙa mana gafaran Allah, ai zai roƙa musu. Saboda mai dole shine hikiman tuba, at-taubatu tajubbu ma qablaha. Tuba idan aka yi tana kankara duk abin da ya rigaye ta. Kuma daman tuba zuwa ga Allah, istighfari siffa ce ta mutumin kirki. Yawaita istighfari zuwa ga Allah subhanahu wataala, kana istighfarin kana tuna kurakuran da kai, har ma kana hakaito wanda bai faru ba, kana ce ya Allah, in akwai wanda na yi ban san ma na yi ba, Allah ka gafarta mini. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ke cewa ayyuhan nas tubu ila Allah wa astaghfiru fa inni qad atubu ila Allah wa astaghfiru fi yawmin mi'ati marra, a hadisin Bukhari da sauran malamai. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafaran zunubanku. Ni ina tuba, ina komawa zuwa ga Allah a kowane wuni sau 100. Shine fa aka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. An gafarta mar abin da ya gabata na kurakuransa. In ma akwai abin da zai a nan gaba, fil mustaqbal, in the future, Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa. Amma duk da wannan yakan roki gafara Allah subhanahu wata'ala sau 100. Wannan ya zama siffa ce ta mutumin kirki. Karkare na kankantan zunubi, ka nemi Allah ya gafarta ma. Mu yawaita astaghfirullah, astaghfirullah. Muna fada kuma zuciyarmu na tuna ma'anan abin, muna gane mu yan adam ne masu kasawa, da sani da niyya ko ba da niyya ba, muna kurakure gaba ga Allah subhanahu wataala. Muna kaskantar da kai, muna mika kokon bara, muna roƙon Allah ya yafe mana ba dan halin mu ba. Don haka fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, kuma shi ma manzon Allah din ya roƙa musu gafaran Allah. Wannan shi malamai ke kiransa da cewa sunan tawassuli. Wato shine ka yi aiki da wata dama sai ka miƙa ƙoƙon bara, Allah ya amsa maka addu'arka. Babu laifi na samu aran ma na ce in ka zo addu'a yi min addu'a. Ba laifi na samu wambai da ce in ka zo addu'a yi min addu'a. Babu laifi na samu mai anguwa Muhammadu Sani na ce da Allah ku taimaka min da addu'a. Wannan ba laifi ba ne.
Ku roƙa min Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'a da ku roƙa min Allah ya yafe min kurakurai da. Wannan laifi ne? Ba laifi ba ne. Shine ake cewa tawassuli. Allah ya mana umarni a ramma da shi a cikin ayoyi kaman guda biyu a cikin Qur'ani. Suratul Ma'ida na farko, Allah ya kira masu imani, ya umarce su a aya ta 35 ko?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Akwai ta biyun a cikin Suratul Isra.
أولئك يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, na farko Ma'ida, ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. A Isra ya ce ulaika alladhina yabtaghuna, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne Allah ya ce mana mu riƙa tawassuli. Wato tawassuli akwai at-tawassulu shar'i, akwai at-tawassulul bid'i. At-tawassulu shar'i shine na farko ka ce ka roki Allah subhanahu wata'ala bil a'mal as-saliha, da ayyukanka na ƙwarai. Ya Allah, muna sallah, muna azumi, muna zakka, ya Allah muna biyayya ga iyaye, ya Allah muna karatun Qur'ani, ya Allah muna kaza da kaza da kaza, ya Allah waɗannan ayyuka mun yi dan biyayya gare ka ne, Allah a tausaya amsa mana bukatunmu. Wannan shine roƙon Allah da ayyuka kyawawa. Akwai at-tawassul ila Allah bi du'a'i rajulun salih, ka roki Allah ta ɓangaren yin addu'ar mutumin kirki da yake raye. Sai ka ce aka raba Allah a taimaka mana da addu'a, ustazu a taimaka mana da addu'a, ranka zai a taimaka mana da addu'a. Duk wanda kake tsammanin Allah zai iya karɓan addu'ansa, iya da wasu qualities da ake saka ran Allah zai karɓi addu'ansa, sai a roƙe shi a ce taimaka mana da addu'a. Wannan kuma shi din ne zai addu'a, ba wai Allah zaka ce Allah yi mun dan wani ba, a sai dai ka ce shi din ya maka addu'a. Da sahabbai da dama sun yi tawassuli, su zo gaban Annabi tsira da aminci sabbata gare su ce yi mana addu'a, sai ya musu addu'a. Da kamar ranar da yake khutba ya hau minbari, wani balarabin kauye ya zo, to mun san kauyawa, ya ce Annabi kai ka ce Allah ya ko ka gashi ka zo ka guba ana ta fari babu ruwa, amfanin gona na lalacewa, duk jama'a ana ta halaka babu ruwa, ka roki Allah ya mana ruwa mana. Manzo Allah yana kan minbari sai ya daga hannu ya addu'a, bai sauke hannunsa ba sai ruwa ya sauko, sallallahu alaihi wasallam. Aka yi ta ruwa har Juma'a ta zago, Juma'a ta zago ruwa yayi yawa. Ka san dan adam mai wuyan gane hali, in an yi sanyi ya ce an yi sanyi, in an yi zafi ya ce an yi zafi, to in an yi ruwa ma ya ce an yi ruwa, in ba a yi ruwa ba ya ce ba a yi ruwa ba. To wanda shine dan adam. Juma'a ta zago ya zo ji Annabi ya ce to Annabi ka ce Allah ya koka, kuma ka yi addu'a an yi ruwa, ruwan yayi wa, ka roki Allah Allah ya ɗauke. Annabi ya daga hannu ya addu'a, Allah ya ɗauke ruwansa. To wannan ya halatta ka ce wane yi mana addu'a, a taimaka mana da addu'a, ya zo kiyamul laili, ya zo buɗe baki, sai addu'a, sai Allah ya amsa maka insha Allah ta'ala. Akwai roƙon Allah da sunayensa da siffofinsa. Wannan fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu kaman tawassuli ne kenan, wato annabin ma sai roƙa musu gafara Allah tun daga shi a raye. Akwai kuma roƙon Allah da sunayensa da sifofinsa. Ka karanta Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe, ka yi addu'a. Imamul Bukhari rahimahullah ya ruwaito wani asar da yake yasa yake yawan saukan Qur'ani cewa inda kulli khatmatin du'a'un mustajab. A duk saukan Qur'ani da aka yi akwai wata addu'a da Allah subhanahu wataala yake karɓa, wanda yasa Imamul Bukhari rahimahullah yana yawan karanta Qur'ani ya sauke kuma ya addu'a. So Qur'ani siffa ne na Allah subhanahu wataala. Sannan kuma akwai sunayensa, ka kira shi da sunayensu masu daraja, Alhayyu, Alqayyum, waɗanda suke asma'ullahi al'azam da sauran sunaye na Allah. Ka yi tawassuli ka roki Allah, Allah zai amsa maka insha Allah ta'ala. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Waɗannan sunaye ka tantance su, ka duba ingantattu, ka riƙa mika kokon bara kana roƙonsa subhanahu wa ta'ala, zai amsa maka insha Allah ta'ala. Waɗannan su ne abin da suka halatta a shari'a. Abin da yake koma bayan wannan, malamai suka ce ya shiga cikin nau'in tawassulul bid'i wanda yake na bid'a, Allah ya kare mu. Ya Allah ka taimaken dan babana bai yi ba, ya Allah ka taimaken dan Annabi, malamai suka ce bai yi ba, sai dai ka ce ya Allah ka taimake ni don imanin da na yi da Annabi sallallahu, saboda imani da Annabi ibada ne ai, shi ma aiki ne na ƙwarai. Amma a taimake ka dan shi kuma wataƙila baka masa biyayya ba, wataƙila ya ce a yi kaki, ya ce a bari kaki bari.
To inda ka yi imani da shi daga sai ka ce, ya Allah, a taimaka mana don mun yi imani da annabinka. Ya Allah, saboda imaninmu da Qur'ani. Ya Allah, saboda imaninmu da manzonka. Ya Allah, saboda biyayyar mu ga sunna. Ya Allah, saboda gamsuwa da muka yi da gaskiyar annabinka, muka karɓi saƙon da kace mu karɓa a gare shi, ya Allah, ka amsa mana. Sai ka kira wani ayyuka da ke nuna ka yi imani da annabin, don imani da shi ibada ne, ka gaskata shi, don gaskata shi ibada ne. Wannan shine zai kuɓutar da kai daga shiga nau'in bid'a. Allah ya kare mu daga bid'a, ya rayar da mu akan sunna. Don haka lawajadullah, da sun samu Allah tawwaban, mai tsananin tuba ne. Kalmar tawwaban ai fa'alan, ala wazani fa'alan. Don haka Allah mai yawan karɓan tuba ne. Shi Allah ba niyya yake azabtar da mu ba, manufarsa shine ya gafarta mana. In ka ga mutum ya je wuta, to shine ya kekashe, dole yake so ya je wuta. Shi yasa ko da yaushe aka kawo yan wuta za a shigar, mala'iku suna tambayan su, alam ya'tikum nadhir, shin ba a muku wa'azi ba ne? Saboda a tunanin su, ta yaya za a yi mutum wa'azi kuma ya mutu ya shiga wuta? Ai wanda zai shiga wuta tsammani wataƙila saƙon bai zo gare shi ba ne. Amma mutanen mu sun karanta, sun ji, sun sani, haka wani zai kunnan uwar shegu. Allah ya kare mu daga wannan. Rahima kuma Allah ya kasance mai jinƙai ne. Ar-Rahman shine mai rahama, Ar-Rahim mai sadar da rahamar zuwa ga wanda yake so, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi fada. Don haka Ar-Rahim ala wazani Al-Fa'il, Allah shi yake jibintan sadar da rahamar zuwa ga wanda yake so. Wa rabbukal ghafuru dhur rahama, mahaliccinka Allah ma'aboci rahama ne. Allah subhanahu wata'ala ma'aboci rahama ne, yana da rahama kuma iya nufin bayinsa da rahama. Mafhum? Tayyib. Allah ya karɓi tuban mu kuma Allah ya sadar da rahama sai ya jinkai zuwa gare mu. Na'am.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Fala a'aha wa rabbika, na rantse da mahaliccinka, la yu'minuna, ba za su taba imani ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun mai da kai mai hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana tsakanin su na saɓani, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su samu wani kunci ko kokonto ba, mimma qadaita, cikin abin da kai hukunci, wa yusallimu, su mika kai gare ka, tasliman, miƙawa. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda sahabi Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu ya faɗa, ita kuma shine saɓani aka samu tsakanin wasu mutane musulmai biyu, ɗaya mai gejin imani, ɗaya kuma imaninsa kamar iya riza. Da sabanin ya faru, duka biyu sai suka amince su je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda imaninsa ya kai geji shine Az-Zubair ibn al-Awwam, yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, mutane 10 da tun suna duniya Allah ya duba ingancin zuciyarsu ya ce su 'yan aljanna ne. Da Allah, ka taba jin labari mai duniya mai daɗi kamar wannan? Yanzu a kalli mutum tun a duniya yana kwana a gidansa, yana ci, yana sha, yana bacci, a ce kai ɗan aljanna ne, kuma harshen da baya ƙarya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Ka taba jin magana mai daɗi irin wannan? Bahaushe ya ce wata miyar sai a makwabta, ni kuma na ce watan ma ta fi ƙarfin makwabta. To a wani makwabta ka ji wannan? Ina ka makwabta da aka ce ga ɗan aljanna ne ya ne? Ai dukan lalime muke a cikin haske. Amma su wancan annabi ya gaya musu sallan aljanna ne. Yanzu ko kai da kanka kake da wanda safe kana kunna BBC sai ka ji an ce an gafarta ma, kai ma ka san ƙarya ne. Saboda ka san tukunna ai da'ufa talibu al matlub ne. Wa yake da garanti da shi ya gafarta balle shi ma ya gafarta maka? Idan wani ya ce a baka aljanna, an taba kyauta da abin wani? Wanda ya zo da mota, ina bira sai ce ga motar wanda na baka kyauta, na nemi a zauna lafiya? Aran ma ya juya ya ce ya baka, kai ne gwamnan jihar Bauchi, za a zauna lafiya? Ai kaga ba nemi a zauna lafiya ba. Yana baka tukunna, kai kanka zaka tsaro ka ce ta ya aka ka bani? Ya ce ana baka, je kai kawai. Ba sai a neme ka rasa ba wata. To Allah ya rufa mana asiri. So da haka kenan kaga a yanzu ba mai garantin baka. Shi yasa waɗancan sahabbai suna tare da harshen da baya ƙarya, baya ciwa-ciwa, ya ce musu ‘yan aljanna ne. To a Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu shi suka samu saɓani da wani, sabanin akan irrigation ne, wato shine kamar me Ban ruwa da ake, kamar shayarwa da ake ana noma na rani, irin irrigation. To sai zama suna da saɓani. Akwai idon ruwa da ake yake gangarowa daga sama sai yiwo kasa, kamar yadda Imamul Bukhari rahimahullah ya kawo hadisi da. To yakan fara zuwa ta gonan Az-Zubair ibn al-Awwam ne. Shi na biyun malamai sun ɓoye sunansa, hadisin ma ya ce ma'a rajulin min al-ansar, sai aka kiran sunansa, da wani mutum daga cikin al-ansar. To sai zama a ka'idar sun ana irrigation, gonar da ke kusa da ruwan, tun da gangara ake yin tsarin yadda zai gangaro, mutum zai tara ruwan, sai ruwan ya dan taru a gonar sai ya shiga ko ina, son samu sai ya kai kaman ka'abain, wato idan sawu, ya dan ainihin rufe gonar kaman idan sawu. Idan ka gama to sai ka sake shi, sai da gonar wani, shi ma in yayi iya buƙata sai yi. To shi wannan da yake gonar tasa na daura da ta Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, sai ce shi bai yadda ba, dole kawai ruwan sai dai a bari ta gonarsa, bai yadda da cewa wannan ya tukunna ya gangara wurinsa ba, kuma shine tsarin. Da suka zo aka gaya wa fiyayyen halitta, ya tambaye su tsarin gonan kaza, sai ya ce to me gonan farko shi zai fara, idan ya iya gwargwadon kaza sai ya bari sai ya wuce wajen wannan. Ana fita sai wannan tun ma a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kalli da annabi sai ya ce wato kai wannan hukunci dan shi dan babarka ne ko? Saboda Zubair ibn al-Awwam dan gwaggwanka ne shi sa kai wannan hukuncin ko? Sai annabi tsira da minci sabbata a gare shi ya kwantar da hankalin, sai ya ce Zubairu, ka je ka shayar da ruwa, ka tare, idan ka gama yadda na gaya ma sai ka bari ya wuce. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda yana tada hankali mutum ya kalli idan fiyayyen halitta ya ce bai adalci ba. Ya taɓa raba ganima, ga hadisin Bukhari, Zulkhuwaisir ya kalli ƙwayan idan sai ya ce i'dil ya Rasulullah fa innaka lam ta'dil. Kai kai adalci a manzon Allah, kai ba kai adalci ba. Ai an daɗe ana marasa hankali. Idan manzon Allah mutum ya kalla ya ce kai adalci, kai ba kai ba. Sayyidina Umar ya ce da'ani adriba unuqa ya Rasulullah, manzon Allah banni na tura shi barzaku. Manzon Allah ya ce rabu da shi, a cikin tsatsan su za a fitar da wasu jama'a, za ka ga sallar su, ka ga azumin su, ka rena naka, amma yamruquna min al-islam. Haka ya kalli idan manzon Allah, manzon Allah take idan sai ya jajawur, fiskarsa ta canja, ya ce fa man ya'dil idza lam a'dil, waye zai iya adalci in ni ban yi ba, waye zai iya yi? Idan dai annabi bai yi adalci bai ce to waye kuma zai iya yi? To wannan sai ya ce wato dan dan gwaggwanka ne tukunna sai ka faɗi haka. Inda ni ne ko kai a shari'a baka adalci, baka shari'a kana cikin fushi. Malamai suka ce alkali idan ya fusata ba zai mai ba, ba zai yi shari'a ba, ba zai yi shari'a ba. In dai ya fusata, ka'ida ne ba a so ka yi shari'a kana cikin fushi, dole sai tukunna ka da hankalin ka kwanta, ko fusatar da kai wani yayi sai ka yi shiru. Wani ba kauye ya da wani dan mai sai da doya a wilbaro a gari, ya gama tallan doya, ya shiga nan ya fita, ya shiga nan, rana ta dake shi, sai ya zo samu kotu a birni haka ana shari'a, sai ya ga AC, an kunna AC, sai ya ji wajen da sanyi, sai ya ajiye doyarsa a waje, sai ya shiga haka yana jin shari'a, yana bacci, yana zaune. To ya saba, yana cikin kotu sai ya ce a sai doya, saboda ya saba faɗan a sai doya. Alƙali ya ce mai fara ka ce a sai doya, ya ce shekara 1 a gidan yari. Ya ce ranka yadda ba fa da niyya ne ba, ya ce shekara 2. Ya ce ranka yadda dai tallan doya nake, ba wai na zo kotu ne ba. Ya ce shekara 3. Ya ce don Allah alkali ka yi haƙuri. Ya ce to shekara 4. Ya ce alkali roƙonka ne. Ya ce shekara 5. Ba a tsaya ba, sannan aka ji shekara 11 da ya fusata sai ya daga alƙalin ya yi ta yara, ya nuna Allah sai ya buga, ya ce na ce a sai doya. Ka san yaro ya ce da na ɗaga sai nuna wa Allah, ai na kenan. Ka san me ce na ɗaga nuna Allah sai na sauke kenan. To shine ya ɗaga alƙali da ya tashi sai ya ta, saboda in ka kura mutum ko bai iya fara ba zai koya. In ka kura mutum ko bai iya ba, yau da gobe to za ka yi shi bango da dole shi ma sai ya retaliate. To yasa duk mutum mai yawan haƙuri to ba a so a ƙure shi. In ka ƙure shi to abin na da wahala. To annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, shi yana iya shari'a a cikin halin an fusatar da shi. Amma malamai suka ce alkali a yanzu idan fushi faru sai a ce to ranka daɗe a dan bar shari'an, bari in hankalinka ya kwanta sai ka yi. Shi yasa magana ma a fushi an hana mu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Hadisin Bukhari, ko ka faɗa alheri ko kai shiru. A hadisi da Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah inganta Sahihul Jami, cewa hadisin yayi idan mutum yana fushi ya kama shi yana tsaye yayi me? Ya zauna. In ya zauna bai tafi bai kwanta. Yana tsaye yana magana kada ya magana, yayi shiru. Idan bai tafi bai ya zauna. In ya zauna bai tafi bai ya ce ya kwanta. Waɗannan su ne matakan da ake bi. Hadisi ne da yake hasan wajen magance fushi.
Saboda haka magana ma ba a so. To magana ma an hana, balle shari'a, balle alƙalanci. Ai kaga dole zai shiga ciki. Yanzu kai ne kake alƙalanci, mutum ya kalle ka ya ce dan dan gwaggwanka ne kai wannan, ya kake ga za a yi? Ai in kana da fawa, Allah kare san me za ka yi da shi. To amma Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, bai da alaka da zalunci ta kowane ɓangare. Shi ga wanda suka halartar da jininsa ma za su kashe shi, a musu adalci. Amma in kai ne, mafi sauƙi dai kawai ka ce me? Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Amma shi kuma abin da yake idfa billati hiya ahsan, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Don haka a lokacin sai wannan hukunci, to sai wannan mutumin al'ansar bai ji daɗi ba. Shine sai Allah ya ce fala a'aha wa rabbika, na rantse da mahaliccinka, la yu'minuna, mutane ba za su yi imani ba. Sai aka kawo sharuɗin imani. Na farko, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Na farko shine sai sun sanya ka zama alkali cikin duk abin da ya gudana tsakaninsu. Sabani tsakaninka da dan uwanka kan kasuwanci, sai mu ce to yayi manzon Allah ya hukunci, sallallahu alaihi wasallam? Akan matsalan aure ne da iyalinka, sai mu ce to me sunnar Manzon Allah ta karantar? Akan harkan gona ne, to me sunna ta karantar? Sallah za ka yi, to yayi sunna ta karantar? Ko me kake, sai ka tambayi yayi sunna ta karantar. Wannan shine kenan hatta yuhakkimuka, sai sun sa ka zama mai hukunci fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana tsakaninsu. Haka duk abin da ke tsakaninka da iyalinka, tsakaninka da wanka, da babanka, da mamarka, yayunka, kannanka, oganka a wurin aiki, oganka a kasuwa, malaminka a makaranta, almajirinka a islamiyya, almajirinka a makaranta kaza, duk waɗannan jama'ar mu'amalarka da su, duk abin da ya faru sai a ce yaya manzon Allah ya karanta, sallallahu alaihi wasallam? In aya ya kawo, to yaya ya fassara ta? Yaya sahabbansa suka fassara ta? Shine sharaɗin imani na farko, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Dole sai mun hukuntar da shi, mun sa ya zama alkali, alhakim, mai hukunci cikin abin da ya gudana tsakaninmu. Na farko kenan. Na biyu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qabaita. Sannan kada su samu a cikin rayukansu, shine mai harajan. Fassara biyu. Fassaran farko na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu shine shakkan. Thumma la yajidu fi anfusihim shakkan. Kada su kuskura manzon Allah yayi hukunci, mutum ya ce ni fa ina kokonton abin nan haka ne ko ba haka ba. Yace idan mutum yayi kokonto, to imaninsa bai cika ba, akwai matsala, dole sai ya samu an cika margejin imani. Shakka idan ya shiga. Fassara na biyu shine fassara na Abu Ubaida rahmatullahi alai, shine thumma la yajidu fi anfusihim dhiqan. Kada shi manzon Allah yayi hukunci ko a ce sunna ta ce, sai ka riƙa jin wani kunci a ranka, kana ce abin da ya sunnan ne, amma dai abin babu daɗi. To idan mutum ya wannan, imani bai cika ba. Kawai daga an ce manzon Allah ya faɗa haka, sai mu ce kawai sami'ina wa ata'ana, babu zabi. Ko da abin ya fi ƙarfin imaninka, ka karɓe shi da sakakken zuciya, kuma ka san shi ne hanyar tsira. Ba ka samu ikon yi ba, eh, sai ka roki Allah ya baka ikon yi din. Sunna ba ta da wahala, sauƙi ne gare ta. In dai ka san sunna ta hakika, to babu abin da ya kai sunna sauƙi a rayuwa, dukkaninta sauƙi ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizan alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim wa kana bil mu'minina rahima. Sunna tana da sauƙi, ba ta da tsanani, sai dai in mutum ya dora wa kansa. Tauhidi babu tsanani, sai me? Sai sauƙi. Amma shirka da bid'a su suke da tsanani. In ka ga addini ya damu mutum, shi kansa yana addinin yana ramewa, to ya ɗauki shirka ne ko bid'a. Amma in dai sunna ne, sai ga kana kyan gani, fiskar ka akwai hasken imani, maganar ka akwai hasken musulunci, murmushinka akwai burbudin imani a cikinsa. Kana zaune, baccin kan aka gani an ga baccin ahalus sunna na kware. Amma wani idan ya kwanta da kasan buhun karago haka yake. Mutum ya kwanta babu alwala, babu kulakuzai, ba falaki, babu nasi, ba ayatul kursi, ba amanna rasulu, babu qul ya ayyuhal kafirun, duk rasa kashi ne haka zai faɗi kamar buhun karago. Ta zai bacin ya albarka? Amma kai ahlus sunna, duk waɗannan sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Kafin ka kwanta sai ka yi tilawan wasu ayoyi da surori, sai ka kwanta, sai ka ji shi kansa baccin da kake sai ga ahlus sunna ne, shi kansa baccin musulmin bacci ne. Amma in ka kwanta da kashi a duburarka, babu azkar, kawai ka zo wuf ka faɗi, sai ga kayi wani bacci bangal habaru mafi sauƙi. In ba haka ba, sai kai wani arnan bacci. Wa yusallimu taslima. Na uku kuma shine cikan imani, sai mu mika wuya miƙawa. Duk abin da aka ce sunna ta ce, sai mu ce sami'ina wa ata'ana, ba ma musu. Haka sahabbai suka bi manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, sun bi shi sau da kafa cikin dukkan al'amuransa, sallallahu alaihi wasallam.
Tafiya kawai ya yi jeji, ya yadda zango akan hanya, ya tsuguna ya yi fitsari. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ko da yaushe ya biyo hanyar, idan ya zo daidai inda ya ga fiyayyen halitta ya tsuguna, sai ya tsuguna a wurin ya kunce wandonsa gwargwadon lokacin da ya san fiyayyen halitta ya tsuguna, ya tashi, in yana jin fitsari ya ji, in baya ya daura wandonsa ya wuce. Aka ce, me yasa kullum sai ka tsuguna ne? Ce, na ga manzon Allah ya tsuguna. Shi yasa tsugunan ma tukunna ka'ida ne, inda ya tsuguna sai mun tsuguna. Kai ka ji manyan gaba ɗaya. Haka suka bi koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya aikata haka suke aikatawa. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, fiyayyen halitta ya zo akan dogon dabbarsa, kuma yana da tsawo iya dan gwargwado. In ya zo wuce a ƙarƙashin wata bishiya, reshen ta ya sauko ƙasa, sai ya dan kwanta sai ya wuce. Shi Ibn Mas'ud sai ya biyo hanyar, dabbarsa yar karama, kuma shi ma bai da auki. Sai dai larijil bin Mas'udin afqalu fil mizani yawm al-qiyamah min jabal Uhud. Dan ƙaramin ruwa yake da shi haka. Sahabbai sun ga kwabrin sa suna dariya, ga dan kwabrin haka babu auki, suna dariya da iska ta kada ya hau bishiya, suna cewa ga dan kwabrin. Manzo Allah ya ce wannan kwabrin nasa in ana auna sikeli a filin kiyama, nauyin sa ya fi dutsen Uhudu. Saboda quality ake duba ba quantity ba, saboda a jikin nasa akwai quality. To bai da auki, in ya zo wuce a ƙarƙashin bishiyar sai ya kwanta, abu bai zo kusa da shi ba sai ya kwanta. Aka ce, me yasa kake? Ce, na ga manzon Allah haka ya wuce. Aka ce, to ai shi reshen ne ya sauko yake kada ya buge shi. Yace ina da yayi. Aka ce, ya ce to bari mu yi, tunda da yayi mu za mu yi, shikenan an huta. Kaga asalin Ahlus sunna original kenan, su ne first class Ahlus sunna da duniya ta shaida su. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a rahimahullah, ya taba zuwa ya karanta hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da gadon bayansa an masa ƙaho da ake alhijama, da aka gama sai ya ba da dinar 1. Dinar yanzu nawa ne rubu dinar? Yana kai nawa? Na'am, to mu bashi dai mu ce dinar 1 kamar naira 20,000 takariban, tunda ba ku san rubu dinar ba, to ran da wani ya sata ba mu san me za a yanke hannunsa da shi ba. To kaddara dinar 20,000, me ke faruwa? Da ya karanta manzon Allah an masa ƙaho, Abu Talha ya mar sai ya ba da dinar 1. Yana barin makaranta sai ya tafi gida ya nemi dinar 1, sai ya je ba da gadon bayansa aka masa ƙaho, shi ma sai ya ba da kuɗin daidai wa daida. Aka ce manzon Allah ciwo yasa aka ya ce ina da ya ce ya ce to mu za mu yi ta yi. To waɗannan su ne Ahlus sunnan gaskiya. Mu yi koyi da shi a sallah, a zakka, a azumi da sauransu. Waɗannan yanzu suna da saukin koyi. Inda wahalan koyi da shi yake cikin makarimul akhlaq. Yace innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Hadisin Imamu Ahmad da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta. Yace ni an aiko ni ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u. Ka zama mutum mai tsananin gaskiya. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi a kowane hali gaskiya yake yi. Ko takwabi ka daga a kansa baya canja magana, maganar ƙwaya ɗaya ce, wa da hala sharika laha. An dawo a yaƙin Zatu Riqa, ga hadisin Bukhari, yana kwance a gindin bishiya ya rataye takwabi, ba Yahuda ya zo, mushriki ya zo ya cire takwabin ya tada manzon Allah ya ce takhafu ni, kana tsoro na? Annabi ya ce a'a. Annabi na kwance ga mushriki a kansa da takwabi, ya ce mayyam na uka minni, wa zai kare ka daga gare ni? Annabi ya ce masa Allah, Allah ne. Yanzu kai ne zaka yi kana tsoro? Ce wallahi ina tsoro, wallahi ina tsoro, kana kai ne kai haƙuri. Amma annabi saboda gaskiyar imani a wannan halin, kana tsoro na? Yace a'a. Duba hijirarsu da Sayyidina Abubakar, suna kogo ana neman su, Abubakar na cewa fa me yana fa za su same mu, za su gan mu. Annabi yake cewa me ya zaton ka ga mutane biyu da Allah ne na ukun su? Kai Allah baya warware alƙawarinsa, ba abin da zai faru. Ka zama mai gaskiya a imaninka, mai gaskiya cikin mu'amala. Mu zo masu riƙon amana iya cikin kyawawan ɗabi'u. Duk amanar da aka baka baka tabawa. Kada ka je karɓi kuɗi 50,000 ka ce da na irga sai ga 47,000 ne, babu 3,000, a ce ba ka ce wallahi tallahi, kuma ka bi da ka ce astaghfirullahi kai kadai. To wannan kuma kayi mai kayi bid'a. Ba wai sunna ta kare ne a sallah, zakka, azumi ba. Maganganun mu a ga sunna, amana aka ba mu a ga sunna. Idan muka zo hukunci a ga sunna na adalci a cikin hukuncinmu, a kyawawan ɗabi'u, kyautatawa mutane da dabbobi a ga sunna. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi hatta ga dabbobi yana kyautata musu. To kai Ahlus sunna ba wai a sallah ne kadai ka zo sallah ka ce Allahu akbar sai ka makale ba. A'a, ba a nan ne kadai sunna ba. Wannan makalewa na sunna din yayi, amma a duk abubuwan da za mu yi mu dage mu yi koyi da sunna. Waɗannan kyawawan ɗabi'u idan muka yi shi yake sa wanda bai gane kyan musulunci bai gane. Amma idan ka waye gari a sallah ka iya sallah, a azumi ka iya azumi, amma babu amana, babu adalci, babu gaskiyar magana, sannan babu taimakon mutane, babu kuma kunya, kai babu sunna kuma.
So da mu dage mu ga sunna ta kutsa cikin ɗabi'unmu. Duk wanda ya mu'amalance mu ya san yayi mu'amala da musulmai original, ba jabu ba. Allah ya ba mu ikon zama original musulmai. Allah ya ba mu ikon koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Walau da dai za a ce anna lalle mu katabuna alaihim mun farlanta a kansu an iqtulu anfusakum ku kashe kawunanku aw ukhriju min diyarikum ko kuma ku fito a gidajenku ma fa'aluhu illa qalilun minhum ba masu aikata wannan sai yan kaɗan daga cikinsu. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi da dai za a ce su za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi lakana khairan lahum da ya zama alheri gare su wa ashadda tathbita da ya fi tabbatuwa ya fi tsananin tabbatuwa gare su. Wannan aya ta sauka ne dalilin muhawara da aka yi da sahabi da Bayahude. Sahabin sunansa Thabit bin Qais radiyallahu anhu. Da suka yi muhawara, wato kaman a ce munazara ko kuma a ce dialogue, suka dan yi debating akan wasu issues. Sai Bayahuda yake cewa shi Thabit bin Qais, wallahi mu mun fi ku ƙarfin imani. Thabit bin Qais ya ce ni ban yarda da haka ba, ba abin da ke bayyana Yahudu sun fi musulmai ƙarfin imani, babu dalili. Ko da biyayyar ku ga Musa alaihi salam bai kai biyayyar mu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan yasa Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini al-Muhaddith hafizahullahu ta'ala, Allah ya kara masa lafiya, iya daga cikin manya-manyan malaman hadisi na duniya a yanzu, wanda an tambayi Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah akan suwaye yake ga bayan rayuwarsa bujuman malaman hadisi. Buɗe baki na farko a wannan gidan sai ya ce su Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. Yana da rashin lafiya na cuta, ina zaton kansa ne, kwana watannin baya har kafarsa aka yanke. Yana nan a ƙasar Egypt, masanin hadisi ne iyaka. Duniyar hadisi na tunkaho da irinsu, musamman cikin babin ajjarhu wa ta'dil. Mutane ne ainihin masana iyakan sanin hadisi. Yake bayani ya ce dukkan sahabbai, kowane annabi da ya turo, Allah ya turo, za a ga sahabbansa suna mar biyayya, amma babu wani annabi da Allah ya turo ya samu biyayyar sahabbai irin Annabinmu Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi. Ya ce Annabi Musa fa masu imani ya zaɓa mutum 70, waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Su ne suka ce me ba za mu yi imani da kai ba hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah ido da ido. Ya ce a cikin su suka ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Kai Musa da Allah ku je ku yaƙi, mu muna nan a nan babu inda za mu je. Yace masu imani ne ke wannan magana, ba wai arnan ciki ba. Annabi Isa alayhi salam masu imaninsa ne fa hawariyun. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billah washhad bi anna muslimun rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana ar-rasula faktubna ma'a shahidina. Sune suke cewa hal yastati'u rabbuka ay yunazzila alaina ma'idatan minas sama. Wato har suna kaman inkarin kudurar Allah, kuma su ne masu imanin, suna inkarin yiwan abin da Allah zai yi. Ya ce amma annabin mu Muhammad baka ga irin wannan ba. Sahabbai ba su masa inkarin kudurar Allah ba. Kawai abin da Allah ya gaya mana akan su, falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihuna. Su ne su Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Az-Zubair ibn al-Awwam, Sa'ad ibn Abi Waqqas, su Sa'id ibn Zaid, su Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhum, da sauran sahabbai su Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhum. Ga sunan zaka yi ta jin imanin a jikinsu, kana karanta tarihinsu kana ganin kamar wasu mala'iku ne saboda biyayya zuwa ga Allah. To shine a lokacin sai suke magana da shi Thabit bin Qais da Bayahudan. Sai Bayahudan ya ce to ai mu ne da barin gaya maka, saboda tsabar biyayya da Allah mu mun kashe kanmu, mutum sama da 70,000 suka kashe kansu saboda biyayya ga Allah. Kuma idan Allah ya ce mu yi muke. Wato kamar yana ishara zuwa ga yadda Allah ke cewa faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum.
Ku kashe kanku, wannan shi yafi alkhairi a wurin Allah subhanahu wataala a wajen karɓan tubanku. Sai yake ce ai ku ba ku isa ku kashe kanku ba. A cikin ku wani sahabi ne an ce kashe kanku zai kashe? In Allah ya ce ku yi ba za ku yi ba. Sai Thabit bin Qais ke cewa wallahi za mu yi. A lokacin har ya zama akwai asar na sahabbai irin su Ammar bin Yasir, irin su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, irin su Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, suke cewa a cikin al'ummar mu akwai jama'ar da imani ya tabbata a zukatansu fiye da yadda dutse ya kafu a ƙasa. Wannan dutse da kake gani na Uhudu, to wasu daga cikin sahabbai imanin da ke zuciyarsu, kafuwarsu a zuciyar ya fi kafuwan dutsen Uhudu a bayan ƙasa. Suka ce a cikinmu akwai masu wannan, wanda duk abin da aka ce a yi ba gudu ba ja da baya. Shine sai suka yi ta wannan. To sai Allah ya saukar da wannan aya. Wasu suka ce a'a, ba Yahudan ake cewa kar fa kai alfahari, wasu ababen da kuka yi kun sa kanku ne, kuma sa kai yafi bauta ciwo, da Allah ya ce ku yi kaza ai ba ku yi ba. Wasu kuma suka ce a'a, an ja hankalin ba Yahudan ta wani ɓangare, amma an ja hankalin Sabit bin Qais. A ce mutum ya kashe kansa ba kowa ne zai iya yi ba, amma a cikin ku akwai masu yi din. To wannan sai ya zama ba duka za su iya yi ba, saboda a zahiri a majalisin duk wanda ya zo suna ganin sa musulmi ne, ba sa gane munafukai irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, irin su kirkiratu, sai bayan nasi ya sauka. Amma da duk ana ganin su a cikin sahun sahabbai ne, ana ganin su gamsassu ne a majalisin. Daga baya Qur'ani ya bayyana munafurcin su. Wasu malamai suka ce don irin su ne sai Allah ya ce ba duka za su yi ba, don a cikin ku akwai wanda da gangan jiki suke tare da ku, zuciyar kuma ba ta tare da ku, wanda munafukan da suka shigo addini kenan. To shine Allah ya ce walau anna, da dai za a ce mu katabna alaihim, ay faradna alaihim, da za mu farlanta a kansu, shine katabna alaihim aniqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku, aw khariju min diyarikum, ko kuma ku fito a gidajenku, ku bar gidajen, kuma bar gida ku koma jeji ku zauna, ko ku tafi waje kaza. Ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah ya ce ba masu aikata su yan kaɗan daga cikin su. To qalilun minhum, suka ce eh, qalilun minhum ai su yahudun kenan, kaɗan ne masu biyayya tun adada. Wasu kuma suka ce a qalilun minhum a cikin sahabbai ne, saboda a cikin su akwai wanda daga farko ba a gane munafukai ba ne, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Amma kar kuma wani ya fake da wannan ya je aibata maka imanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wannan ko ba dalili ba ne. Mafhum? Tayyib. Saboda akwai ayoyi da hadisai da sun fi shurin masaki irinsa da jama'ar da ke tare da shi cewa masu imani ne, original imani. Shi yasa tun a duniya Allah ya musu kyautan aljanna, wanda ni da kai a yanzu ko a BBC ba mana ba, ina je ko su malam goja biyar sai ba su sun gafarta maka ba, ko a rediyo ba faɗa ba. Walau annahum fa'alu, da dai cewa su za su aikata ma yu'azuna bihi, abin da ake musu wa'azi da shi. Ba ma su tsaya magana a kashe kai za mu kashe kanmu ba, kawai su yi aiki da wa'azin da ake musu. Waɗanda suka ce yahudu ne suka ce to wannan ayar nan ke ishara, saboda ai musulmai suna aiki da wa'azin sahabbai, amma sai Allah ya ce ma yu'aduna bihi. To ba yahudan da ke tunkaho su suna da biyayya ga Allah, to yanzu an ce su bi annabi Muhammad sun ki bi, kuma Allah ne ya ce su bi, kuma ya faɗa a cikin Attaura tun gabanin zuwan Qur'ani, to su yi abin da aka ce su yi mana na wa'azi kadai. Mutumin da aka ce ya zo ya yi sallah, ya yarda da Allah ɗaya, ya yi azumi, ya yi zakka, bai yi ba, kuma yana magana wai an ce kashe kansa, ai shi ma zai kashe. Da kashe kai da kuma yin sallah da azumi da yarda da Allah ɗaya, wanne fi sauƙi? Ai waɗannan ibadun su suka fi sauƙi. Shi sai ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da dai ka ce su za su aikata abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da wannan yafi zama alkhairi akan su. Ba tunkaho da cewa ai an ce su kashe kansu a zamanin Musa sun kashe kansu ba, a'a, yanzu ba maganar Musa ake alaihi salam ba, ya wuce. Yanzu maganar Muhammad ake sallallahu alaihi wasallam. An ce su yi imani da shi, an ce su bi saƙonsa, kuma sun karanta a cikin Attaura, kuma sun karanta a Injila, amma sun ƙi bin saƙonsa sallallahu alaihi wasallam. To shine walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi. Kalmar yu'aduna wannan an gina shi ne akan fi'ili mabni lil majhul ne. Ma yu'a ake musu wa'azi da shi, ba a kira wa ke musu wa'azi ba, saboda wa'azi fiskoki kala kala ne. Qur'ani yana sauka yana musu, Annabi tsira da aminci sabata gare shi yana musu wa'azi da maganganun bakinsa da ayyukansa, sahabbai suna musu wa'azi da maganganunsu da ayyukansu. Musamman al'ummar da ta rayu da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ba ta zama ɗaya da al'ummar da ba ta rayu da shi ba. Hatta sahabbai suka ce lokacin da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya rasu, kamar yadda ya tabbata a cikin asar da Imam Bukhari rahimahullah ya kawo, haka kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah ya kawo shi a cikin Turuqus Sabat ala dinillah, hanyoyin tabbatar da kai akan addini. Sahabbai suka ce lokacin da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya rasu, da mun saba muna tare da shi, Yana karantar da mu, muna ganin sa, muna koyi da ɗabi'u, imaninmu yana cajuwa, yana kaiwa geji, muna jin kullum muna seti. Da ya rasu, bayan kwanaki suka ce fa ankarna qulubana, sai muka fara inkarin zukatanmu, saboda muna ga imanin kaman gejinsa yana dan dropping, yana sauka ƙasa ƙasa. Suka ce muka waye gari kaman dab tumaki ne a cikin dare da ake ruwa, kuma a cikin fili da yake mai tsananin duhu. Yadda ka san ka kora awaki a cikin fili mai tsananin duhu, kuma ana iska ana ruwa, suka ce haka muka samu kanmu lokacin da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya rasu. To kai ka kaddara mahaifinka ne ya rasu ko mahaifina, yaya kake ji a rayuwa? Sai ka ji ka kaman an kwabe ka tsirara, sai ka ji ka yanzu an yi kaman exposing ɗinka to danger. To balle Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, wanda yake kula da ruhinka, yake gyara alakanka tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Su haka shine ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum, da wannan yafi alkhairi gare su, wa ashadda tathbita, kuma da wannan yafi tsananin tabbatuwa akan hanya madaidaiciya. To haka ku daina tinkaho Yahudu ai cewa kun yi kaza a da, kun yi kaza a da. Wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ba a so ka ce jiya, a'a, ce yau. Yau kuma shine Qur'ani aka ce ka bi, ba a Taura ba. An saukar da Attaura, ta yi zamaninta ya shuɗe. An saukar da Injila, ta yi zamaninta ya shuɗe. Duka Allah ya saukar da su, amma Allah da kansa ya ce sun yi expiring. Ya ce littafin da ke hukunci shine Qur'ani. Wa anzalna ilayka kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhaiminan alai. Qur'ani shine muhaiminan, shine asalin mai hukunci yanzu akan Attaura da Injila. So haka abin da ake son ba Yahude, ba Nasare, Musulmi, wane wane, mu zo mu bi Qur'ani, mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني. رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. فالله قد خص الأنام بأحمد في نور إهداء من الحنان، فاستبشرت كل الخلائق وارتجت من هل بالنور العظيم الشان. نور أضاء.